Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Muna yin koyaswa a nan a ƙarshen satin akan yadda za ka iya aiki da ikon da Allah ya baka a rayuwanka. Mun ba da gaskiya cewa kalmar zai canza mu, yana da ƙarfi, yana da iko, yana kuma iya sabunta halinmu har ya kakkarye tarko bisanmu. Ina addu'a a daren yau da cewa 'ya'yanka su samu ƙarfi da iko da za su ba da gaskiya su kuma yi tafiya a cikinta, cikin sunan Yesu. Yesu bai mutu domin dukanmu mu zama abin tausayi ko kasassu ko da rashin ƙarfi ko masu soyi maganganu da gunaguni a kowane lokaci da masu tsoron kome ba. Ya mutu domin mu sami ƙarfi, ƙwarjini da kuma rayuwa mai nasara kan rayuwata, kuma ba wai mu sami rayuwa mai kyau ba kawai, amma domin mu taɓa waɗansu mutane. Ta wurin ƙauna muna taimakonsu su san Yesu Kiristi su ma. Shaiɗan na da rai da lafiya a nan duniya. Labari mai kyau shine ko da shike yana da ƙarfi, muna da ƙarfi da iko. Ikon da yake da shi sai dai wanda muka bashi, kuma yawanci lokaci mukan bashi ne ta wurin rashin sani ko kuwa ta wurin ƙin wuya. Kawai dai ba mu jin mu yi abin da ya kamata a kuma lokacin da ya kamata. Luka Sura 10 aya 19, aya mai maimanci ne domin wannan koyaswa. Sai ya ce, "Duba, na ba ku iko," wato Allah na cewa ka tashi ka duba kewaye, ka gane cewa na rigaya na baka iko. Na rigaya na baka iko, ba sai ka jira Allah ya baka iko ba, amma sai dai ka ba da gaskiya kana da shi. Cikin Afisawa Sura 1 aya 19, Annabi Bulus ya yi addu'a wa ikkilisiya ya ce, da ko menene mafificin girman ikonsa zuwa gare mu, mu masu ba da gaskiya, gwalgwadon aikin nan na ƙarfin ikonsa. A zama mai ba da gaskiya cikin Kristi, wannan iko na nan domin ka, amma in baka ba da gaskiya ga ikon ba, ba za ka ci moriyan shi a rayuwanka ba. Ni mai bi cikin Kristi ne na shekaru da dama, amma ban gaskanta cewa ina daidai gaban Allah ta wurin jinin Kristi ba. Saboda haka ko da shike ni mai bi ne, ina rayuwa kowane rana cikin kunci da shaka kuma cike da kunya kan abubuwa da suka wuce. Ba da gaskiya ga Yesu kawai bai isa ba, amma yana da sai mu ba da gaskiya ga duka abin da ya faɗa da dukan alkawari da ya yi mana. Kuma ba san irin rayuwa da kake ciki ba, amma ina so in gaya maka cewa Yesu ya mutu domin ka samu iko. Kuma ba sai kana ƙarƙashin wani abu kullum ba, za ka iya zama a bisa kai nasara. Littafi ta faɗi ciki duka waɗannan al'amura mun fi gaban masu nasara ta wuri wanda ya kamnace mu. Na ce a daren jiya na gaskanta in zama mai fin gaban mai nasara yana nufin cewa baka damuwan kan wani damuwan da zai zo a gaba, domin ka san kamun damuwan ya zo za ka sami nasara. Wannan yakan ba mu ƙarfi don mu guje wa jin tsoron damuwa. Yohana ta fari Sura 4 aya 4 ya ce, domin shi wanda ke cikinku ya fi wanda ke cikin duniya girma. Wanda ya fi girma kiraye cikinmu. Kana da iko. Shaiɗan na da iko, amma kana da iko da ƙarfi. Duba, na ba ku iko, ƙarfi da iko da za ku taka macizai da kunnamai. Yana magana akan ikokin duhu, iyawa na jiki da na hikima da fahimta da kuma bisa duka iko magabci, kuma babu abin da zai ci wuce ku ko kaɗan. Wannan baya nufin cewa ba abin da za ya same ka ba, amma yana nufin ko da ka shiga cikin wuta za ka fito kuma ba za ka ƙone ba. In ka shiga cikin teku ba za ya tafi da kai ba. In ka shiga cikin damuwa za ka samu nasara. Muna da shafewa don cin nasara a rayuwanmu. Kuma wannan ya fi kafewa a wani wuri. Don haka labari mai daɗi maka a daren yau shine kuma ka ɗauki wannan ko menene ke tafiya a rayuwanka yanzu. Ko mai rashin yiwuwan halin da kake ciki yake. Kana tafiya ta ciki, baka kafe a tsakiya ba. Idan ka riƙe hannun Kristi, kana tafiya ta ciki kuma za ka ɓullo ta can ɗayan gefen kuma ba za ka yi kowar hayaki ba. Amen. Yanzu Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8 ya ce, amma za ku karɓi iko. Ina son wannan. Za ku zama shaiduna kuma cikin Urshalima da cikin dukan Yahudiya da Samariya har kuma iyakar duniya. Wannan iko da muke magana a kai, Iko ne na yin mu'ajizai, iyawa ne, ƙarfi ne, martaba ne, amma kuma iko ne na haifar da halaye masu kyau na zuciya. Don haka abin da wannan na nufi shine Allah ya ba mu iko mu yi nagarta a cikin duniya mai mugunta. Allah ya ba mu iko mu yi abin da ya dace sa'an da muna jin rashin cancanta. Allah ya ba mu iko mu gafarta wa mutane da suka ɓata mana rai sosai kuma mu yi masu addu'a har ma mu albarkace su. Wannan yana bukatan iko. Kana da iko ka yi murmushi sa'an da ranka ya ɓaci. Kana da iko ka zama albarka. Muna da iko mu sami kyan hali na zuciya. A wani faɗi, muna da iko mu zama kamar Yesu. Muna buƙata mu kira bisa ikon kawai. Abu na fari da kake buƙata domin ka cancanci ikon Allah ya faɗo bisa rayuwanka shine kai kanka kana da kasawa. Idan mun tsammani za mu iya, to ba za mu jingina da Allah ba. Yanzu, Timotawus ta biyu Sura 1, aya 7. Gama Allah bai ba mu ruhun tsorata ba. A wani fasara ya ce ranzana, ragwanci, rashin zuciya, sunkuyar da kai, tsoro. Amma ya ba mu ruhu na iko da na ƙauna. Gama Allah ya ba mu ruhu na horo da kuma ruhu na natsuwa. Ina son wannan. To, in haka ne mun yi daidai, bari mu duba yadda ya kamata ya zama. Muna da ruhun iko a kan Shaiɗan. Ya kamata mu yi amfani da iko mu sa Shaiɗan kar ya mulki rayuwarmu kuma mu yi kamar yadda Yesu yake so mu yi, mu kaunace mutane, mu tsare kanmu. Amma yawanci mukan so kanmu kuma muna so mulkin mutane. Haba mana, yanzu muna kwaɓa komai, muna so mu yi amfani da iko mu yi iko da Allah. Mu yi amfani da iko mu akan magabci, mu yi amfani da iko mu kaunace mutane, mu mulke kanmu. Idan mun yi haka, komai zai yi aiki daidai wa daidai. Bai kamata ka yi rayuwa cikin tsoro ba. Bai kamata ka yi rayuwa cikin tsoro ba. Kana iya jin tsoro, amma kada ka rusuna masa. Akwai bambanci tsakanin jinsa da miƙa masa kai. Dukanmu za mu iya jin tsoro a lokuta daban-daban a rayuwarmu, amma hanya ɗaya kaɗai da za ka iya cin nasara akan tsoro shine ka yi shi a tsorace. Hanya ɗaya kaɗai da za ka iya cin nasara akan tsoro shine ka ci gaba da yi abin da ka san Allah yana so ka yi a cikin ikon Ruhu Mai Tsarki. Mu yi gwagwarmaya da magabci. Bitrus ta 1 Sura 5 aya 8 da 9 yana koya mana mu yi yaki da magabci daga farinsa, mu yi tsaro, mu tsaya da kyau. Mu ci gaba da yi abin da ya kamata mu yi, kada mu ba Shaiɗan dama. Ba za mu zama ragwayen Kiristoci ba. Ba za mu zama mutane masu mika kai da wuri ba. Za mu kasance tsayayyu a cikin wutan Allah. Shi yasa yana da ban sha'awa ka ɗauki lokaci ka zo irin wannan abun ka kuma kasance a majami'arka koyaushe, ka ji wa'azi ka kuma baiwa Allah lokaci. Domin zan gaya maka, kwana ɗaya duniya zai gajiyar da kai sosai. Kuma zan ƙara gaya maka, ba za ka iya rayuwa akan wa'azin minti 15 na safen ranar Lahadi a wani wuri kawai ba. Sai dai ka samu ƙoshin maganar Allah da yawa idan kana so ka damawa a yau. To na tsaya a Matiyu Sura 12 inda Yesu yana ta cin ƙarfin ruhohin aljanu daban-daban, sai ya ce, ba zai yiwu mai ƙarfi ya shiga gidanka ya yi maka fashi ba, idan ba sai da ya fara ɗaure mutumin gidan ba. Kuma wannan lalle yana magana ne akan yadda Shaiɗan ba zai iya shigo ya yi mana fashi a rayuwarmu ba, idan za mu ɗaure shi, mu hana masa izini iko da mu. Kuma abu ne wanda za ka iya yi da dukan mataki kawai. Ba zan bar Shaiɗan ya mulke rayuwana ba. Na san magana Allah, zan yi rayuwa bisa magana Allah. Ba zan yarda da karyayyakin Shaiɗan ba, zan yarda da magana Allah. Da haka ka yaƙe shi. Kawai ka ce, na yi gaba da kai cikin sunan Yesu. Yana da sauƙi, na sani wane ne cikin Kristi, ina tsayayya da kai a cikin sunan Yesu. Ka san ya kamata mu ɗauki mataki, kuma na zamar da shi hali na tun sa'an da na fara ƙoshi, zan daina ci. Ba na jira sai na ƙoshi dam, saboda idan ka ji ka ƙoshi bayan minti 20 za ka ji ka ƙara ƙoshi da yawa.
Don haka in ka koshi da yawa, bayan minti 20 za ka ji ba daɗi, sai kuma ka fara ji kamar haka, kamar haka, za ka ji ba daɗi. Sai na zamar da shi hali har mutane da suna ci abinci tare da ni za su gaya maka. Idan na fara jin ƙoshi tun kafin in koshi ɗin, zan daina ci. Abu na biyu da zan yi shine zan tura kwano na gefe, sai in yi sanarwa ya ishe ni. Kuma na ba da gaskiya, idan kana so ka yi nasara a kan Shaiɗan, ya kamata ka yi amfani da irin wannan dabara, ka ɗauki mataki cewa za ka yi tsaro a kan rayuwarka. Ka yi tsaro, ka yi addu'a. Bai kamata mu yi tsaron wani daban ba, ya kamata mu dubi abin da ke tafiye a rayuwanmu. Ka gane, na sha ganin mutane na zuwa wurina suna cewa na yi fushi, Shaiɗan ya yi mani ƙarya. Yanzu tasirin mai wannan yake da shi? Ina nufi idan ka san Shaiɗan ne kuma shi makaryaci ne, to me yasa kana fushi a kai? Amma wannan ɗakin watakila yana cike da mutane da ka ji yawan ɓacin rai a mako da ya wuce saboda ka saurare ƙaryayyakin Shaiɗan. Kuma ka ƙi ka tsauta masa, baka ce yi shiru, babu, an rubuta, ka tsaya kawai a can. Ka san mai dakataccen mutum shine wanda yana son wani abu mai kyau ya faru, amma sai su tsaya suna jira ko hakan zai faru. Mutane iri biyu ne a duniya. Mutane da suke jira abu ya faru da mutane da suke sa abu ya faru. Wane irin mutum ne za ka zama? Amin. Ka tsaya a wurinka. An ce mana za mu iya ɗaure mutum mai ƙarfin nan. Kowane safe a addu'ata, ina furtawa da babban murya, na ɗaure magabci a cikin sunan Yesu. Ba shi da iko a kan rayuwata, ba zai yi mani fashin kowanne abu nawa a yau ba, ba zai yi ma iyalina fashi ba, kuma muna haɗawa da abokanan zamanmu a cikin addu'a, ba za ka yi ma abokanan zama na fashi ba. Yanzu na fara maka, amma ba zan iya kore magabci daga gare ka ba in ka ba shi daman shiga. Muna da iko, amma wane irin iko za mu iya sarrafa a rayuwar wani daban? In gaya maka wani abu, ba za ka iya taimako kowane mutane da ba su so su yi nasu kaso ba. Ba za ka iya taimakon kowane mutane da ba su so su yi nasu kaso ba. Ina da isasshen iko a kan rayuwata. Fiye da wannan, ina da wasu iko a iyalina, watakila mutane da nake kusa da su. Amma ba za ka iya taimakon kowane mutane da ba su so su yi nasu kaso ba. Don haka mai yiwuwa yin addu'a Allah ya taimake ku, muna bukatar mu yi wa mutane addu'a Allah ya iza su ya taimake su. Yakubu Sura 4 aya 7. Ina son wannan, yawanci muna kamo rabin aya ne kawai. Na ji shi na shekaru. Yi tsayayya da Shaiɗan zai fa guje ku, amma ba shi ne abin da Nassi ya ce ba. Ya ce ku zama fa masu biyayya ga Allah. Ku zama fa masu biyayya ga Allah, amma ku yi tsayayya da Shaiɗan za ya fa guje maku. Da sai in ce babu amfani ƙoƙari gujewa Shaiɗan idan ba za ka ɗauki matakin mika kai ga Allah ba. Ina mamakin mutane nawa suke zuwa nazarin littafi da sun rigaya sun amince a zuciyarsu cewa za su yi biyayya da abin da suka koya. Wannan ba abun zaɓe ba ne. Ka san cewa abun hatsari ne mutum ya karanta Littafi Mai Tsarki? Za ka ce, me kike nufi? Saboda in kana cikin rashin sani ne, za ka iya samun ɗan maki kaɗan, amma idan har ka san abu mai kyau kuma baka yi ba. Kada ka ce, to ai ba zan karanta shi ba kawai. Babu, saboda yanzu za a tuhume ka da alhakin yin haka. Amma ina mamaki mutane nawa ma suke da wannan tunanin. Zan je wancan taruwan a daren yau, Ubangiji, ina farin ciki in koyi wani abu, kuma na riga ya na shirya zuciya na kafin ma in je, ko menene ka koya mani Allah zan yi shi. Muna jin shi kuma in ba mu so sai mu yi watsi da shi, mu yi ko mu yi ta kakkaucewa, to yana da wuya kuma baka gane ba. Wani lokaci sai mu yi kamar ba mu ji ba, to ni dai gaskiya ban gane ba.
Ina son ƙarfafa ka daga yanzu zuwa nan gaba idan kana nazarin littafi, kuma yau ina magana da wani mai wazi wanda ya ƙware cikin magana Allah, sai na ce akwai wani wuri a cikin littafi da ya ce a karanta littafi? Ba mu iya tuna ko ɗaya ba, ya ce yi nazari. Akwai bambanci tsakanin karatu da nazari. Muna karatu ne don yawansa saboda mu samu ɗan maki a kalandarmu na samaniya ko kuma domin Allah ya yi murna da mu a rana. Abin da muke buƙata shine mu fuskance wannan abun kamar shine rayuwarmu. Idan ka san wannan kuma ka yarda da shi, ka zama abun hatsari ga magabci. Idan ka taka kafanka a kan ƙasa da safe, aljanu suna ihu. Ta farka kuma wayo! Kana da ƙarfi da iko. Za ka iya ɗaɗɗaure magabci, za ka iya mika kai ga Allah, ka guji shaiɗan kuma ya guje ka. Ko ka san za ka iya tsautawa kuma ka kaurace wa yin fushi? To ba zan iya kasa jin yadda nake ji ba. Za ka iya idan kana so. Kuma hanya mafi kyau ka yi haka shine daga farin shi. A lokacin da ka fara jin wani irin tunanin jin tausayin kanka. Haba mana. Da zaran shaiɗan ya gayyace ka zuwa shagalin jin tausayi, ka ce, a'a, na sha zuwa wuraren nan, ba su da daɗi, suna da matsala, rabu da ni shaiɗan. Waɗannan ne irin abubuwa da za mu kula da su, muna yin tsaro kuma muna addu'a. Tsaya tukunna. Ka gane jiya na ce ina da ranar ganin laifi. Ina nufin kawai ina ganin laifin kowa, abun yana kamar. To ka gane wannan bai dace da ni ba, kuma ba shine abun da Allah yana so ba, don haka sai ka fahimci hari ne daga magabci da ke ƙoƙarin janye halinka domin ka kauce. Kana tare da ni? Wani ya fahimci yadda yake da wuya ka natsu a yau ko na ɗan mintoci kaɗan? Ruhun janye hankali. Magabci ba so mu samu komai daga Allah, Matiyu Sura 16. Dole ka zama da gwagwarmaya in kana so ka yi nasara. Kuma ina magana kan gwagwarmaya cikin ruhaniya ne. Kada ka yi gwagwarmaya da mutane, ka yi gwagwarmaya da ruhu. Littafi ya ce a Matiyu Sura 11 aya 12, daga zamanin Yohana mai yin baftisma har yanzu kuma mulkin sama yana shan gwagwarmaya, masu gwagwarmaya kuwa sukan ci shi da ƙarfi. Yana magana akan, idan ka duba kalman Girka ya ce, mulkin sama ya sha cin zarafi da hari, amma masu zafin nama ke ƙwato shi da ƙarfi. Maimakon barin magabci yana cin tozartarka, ka mayar masa da martani, kada ka yi gwagwarmaya ta cikin jiki, ka yi gwagwarmaya ta cikin ruhu. Yesu yana gaya wa almajiransa cewa ba da daɗewa ba zai bar su domin ya je ya fuskanci tsanani da yake ta gaya masu a kai. Kuma a aya 22 ya ce, sai Bitrus ya ja shi gefe ya yi magana da shi a kaɗaice. Ya fara kwaɓansa da yi magana da babban murya, yana cewa Allah ya kiyaye ya Ubangiji, wannan ba zai taɓa faruwa da kai ba. Amma Yesu ya juya daga Bitrus ya ce masa, rabu da ni Shaiɗan. Yanzu, Shaiɗan zai iya amfani da wasu mutane, ya yi ƙoƙarin sa ka bar gurbi, ya janye maka hankali, ya kuma janye ka daga abin da Allah yake so ka yi a kowane lokaci. Ina nufi ban sani ba, bari mu dubi wani abu a zahiri. Ke uwa ce, kin samu wanda za ta kula maki da yaranki na ranar, kina da shiri yau, za ki shishirye gidanki. Ina nufin za ki yi wanki, za ki yi wanke-wanken kwanuka, za ki share wani wurin sa kaya da ke sa ki haushi, za ki ciccika takardun banki da ba a cika ba tun shekaru 2 baya. Sai kina cewa wannan shine yanzu magabci baya so ki natsu saboda yana son rashin natsuwa ya baki haushi. Kuma yana so ya kai ki ga ƙarshen wani rana ki yi ta jin kin kasa cimma komai bayan kuma kina da shiri mai kyau. To sai wata ƙawarki ta kira. Menene kike yi? Oh, ina yin shiri ne in yi kaza da kaza. To me kike yi da yaran? Oh, ina da wanda za ta kula mani da su. Oh, ba su tare da ke, saurara, yau akwai sayayya a kanti, bari in zo in ɗauke ki kuma in kai ki cin abinci. Yanzu ƙawarki za ta kasance mai kirki kamar yadda take. Ba ta da laifi, amma magabci yana amfani da ita. Ita ba mai mugunta ba ne, amma magabci yana amfani da ita musamman in kina cewa a'a, duk da haka tana cusa maki ra'ayi. Ya kamata mu daina cusawa mutane ra'ayi domin su yi abin da muke so, mu yi masu addu'a Ruhu Mai Tsarki ya yi masu jagora. Ka ji abin da na ce? Ya kamata mu daina cusawa mutane ra'ayi domin su yi abin da muke so, kuma mu ƙarfafa su su kasance a ƙarƙashin bisharwar Ruhu Mai Tsarki. A kashin gaskiya da zai fi kyau abokiya ta ce, yauwa kin san me? Na san rashin tsare tsarenki yana damunki, ina gani zan zo in taimake ki. Da ya fi kyau. Idan an ɓata maka rai, magabci ne yake son kad da kai. In wani ya ji wai wani yana magana a kanka, magabci ne yana so ya kad da kai. Idan kana da niyya ko burin da kake so ka cimma a rayuwanka kuma mutane suna ce maka zai yiwu ba, wannan magabci ne yake ƙoƙarin kad da kai. Gama yakinmu ba na jiki ba ne, muna tsayayya da mugayen ruhohi da ikoki na wurare masu ƙarfi daga bisa. Ka daina fushi da mutane da Shaiɗan ke ƙoƙarin sa ka, ka fara daina adawa da mutane, ka yi adawa da magabci. Ka yi tunani game da Yesu, gashi na a nan daga Allah ya zo ya yi aiki. Ya yi kusa ya kai ga lokacin cika nufin Allah, ya riga ya yi wuya sosai yanzu. Yana buƙatar ƙarfafawa ba sanyayyen gwiwa kawai ba. Sai kuma Bitrus, ɗaya daga cikin da masoyansa mafi kusa, ya ce, kai, sam sam ya Ubangiji, wannan ba daidai ba, wannan bai daidai ba, ba zai faru ba, wannan bai dace ba. Sai a take Yesu ya gane me yake tafiya. Rabu da ni Shaiɗan, kai jaraba ne, ka tsaya mani a hanya, kai mai tare hanya ne. Ya san cewa magabci ne ke amfani da shi ne domin ya hana shi cika nufin Allah. Yanzu bana cewa ka kalli abokinka ka ce masa rabu da ni Shaiɗan ba. Wannan ba zai zama niyya mafi kyau ba, amma ina shawarce ka ka san me ke tafiye cikin zuciyarka, kuma kila ka ɗan juya ka ce a'a Shaiɗan, ba za ka yi mani wannan ba. Nawa ne daga cikinku idan kun ɗan tuna da mako da kuka yi yanzu kun fahimci cewa Shaiɗan ya yi amfani da mutum? Ya yake game da mutum da ya ɓata maka rai, wanda zai sa ka ka murkuɗe fuska, wanda zai sa ka ka kauce hanya, wanda zai sa ka sanyin gwiwa? Yaƙinmu ba na jiki ba ne, amma muna tsayayya da mugayen ruhohi da iko na wurare masu ƙarfi daga bisa. Ka koyi yadda za ka daina ɗaura wa mutane laifi, ka fara shan kan mafarin matsalan cikin ruhaniya. Cikin ruhaniya za ka sha kan matsalolin. Amin. Shaiɗan yana amfani ta mutane don ƙoƙarin kawo da mu daga nufin Allah. Babu amfani yin fushi da su. Ba su san abin da suke yi ba. Ina nufi watakila mu ma haka ake amfani da mu a wani lokaci. Mutane za su sa mu fushi, su tsananta mana, su bashe mu, faɗi karya a kanmu. Amma a nan yanzu ga babban abin da zan faɗa maku. Maimakon ka yi ta jin haushi da mutane, yanzu wannan ne babban asiri na maganar Allah, don haka ka saurara. Wani ya ɓata maka rai. Ka ji wani yana gulma a kanka, sai abin ya dame ka, ya dame ka saboda wanda ka yarda da shi kuma kana ƙaunarsu ne. Jarabanka na farko shine ka yi fushi da mutane, amma sai ka fahimci magabci ne yake ƙoƙarin bata maka rai, kuma ka san amfanin kasancewa da salamanka. Sai ka yi dan addu'a, wa ya san kila ka shiga bayan gida inda kake waje cikin jama'a.
Sai ka ce, Ubangiji, na gode domin kana tare da ni, kuma babu wani makami da aka shirya domin na da zai yi amfani, kuma na tsauta wa magabci a cikin sunan Yesu. Na san cewa lallai wannan ba mutumi ba ne, magabci ne yake ƙoƙarin jani baya. Sai maimakon ka yi fushi da mutum, ka yi abin da littafi ya ce ka yi a Roma Sura 12 aya 21, sai ka sha ƙarfin mugunta da nagarta. Wani yana so ya ɓata maka rai, amsan ka shine ni ba kawai zan yi fushi da kai ba, zan bijirewa shaiɗan, kuma zan kara gaba in yi ma wani abin kirki. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.